Bibiya ta ake littafi na takwas. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu haɗe zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Bibiya ta ake littafi na takwas, yayin da a littafi na bakwai muka dakata daidai inda akan ki na fara sanin menene so, kuma akan ki nake son ƙare so. Bana fatan ganin ranar da zan futawa wata mace kalmar so. I love you. I love you. Please marry me. I promise to make you the happiest woman on the earth. I promise to be honest, to be loyal, to be your friend, your brother. I promise to love you forever and I'm gonna be the best husband ever. Ciro ɗan ƙaramin kit ɗin da ke aljihun sai diamond ring ne ya bayyana, sai ƙyalli yake a kan ki ya ce, "Will you marry me?" To a wurin muka dakata. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu iya wucewa kai tsaye. Shiru tai tana kallon sa. Longobar da kansa ya sannan ya ce, "Please marry me." Girgiza masa kai ta yi ta tashi tana niyyar ficewa. Labba ce ta yi saurin ƙarasowa wajen. Da sauri ita ma ta zube gwiwowinta, wanda hakan sanda ya sa hannu riƙe baki a hankali kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Labba, please ki tashi." Girgiza kai ta ce, "No, I'm kneeling here until you agree to marry my brother. Hanna, please marry him. Please, please and please. You are gonna be the luckiest girl ever. And I promise you be the best, better in love, please." Ta haɗe hannayenta, girgiza kai Hanna ta yi, ta hauyi alamun ba fa za ta amince ba. Can kuma su Hamida sai jama'an da suka taru a Instagram ake ta nunawa. Anti Hindu da take can Kano ita ma sai kallo take ji, take kamar ta fito wayan ta wankawa Hanna mari. Bare su Anti Sama da bakin cikin Hanna ya cika ta. Amira ta ƙaraso wajen amma bata je dab da su ba ta dalilin ɗaukan da take yi. A hankali kamar raɗa ta ce, "Babe, say yes." Ya ta kamar ba ta ji ba, sare kuma ta ji ta. Abban ne ya ƙaraso wajen, gwiwansa ɗaya ya sa a ƙasa ya ce, "Please marry him. I promise to be the best brother in law. Please, please, please say yes." Shiru ta yi ta tsaya tana kallon su, cikin ta ya fara yin sanyi. Amma fa gaskiya ba za ta iya ba. Ana haka Kaftin Ahmad ma ya fito, ya sa kafafuwansa a ƙasa ya ce, "Please say yes." Wasu zafafan hawaye ne suka fito mata, ta runtse idanuwanta. A haka daidai sojoji suka fara zuwa suna fitowa, suna kowannensu da wandon kakin soja a jikinsa da jan polo a bayan an rubuta "Please say yes" da farin rubutu. Su kuma Amira, Labba da Hamida jan gown suka saka da bakin ɗan kwali, sai Afan shi ma jan t-shirt da bakin wandonsa a jikinsa. Wayan Labba ne ta ɗauki ƙara, tana dubawa ta ga Anti Afiya. Handsfree ta sa, tana ɗauka ta ce, "Please say yes there." Ai kuwa can Halima ta kira wayan, ita ma ana ɗauka abin da ta faɗa kenan. Can wayan MG ta ɗauka, ita ma yana dubawa ya ga Ummi. Ɗagawa a lokacin ta ce a hankali ta ce, "Hubi, tell her that I'm gonna be the best I sweet mother-in-law and sweet mother-in-law that is hardest to find." Ɗagowa yayi ya kalle ta alamun ta ji me Ummi ta ce. Kuka ne ya ƙwace mata, da sauri ta sa hannuwanta biyu ta rufe bakinta kamar wanda suka haɗa baki da shi da soldiers ɗin da su Affan da 'yan cikin wayoyin suka ce, "Za mu zame miki the best family ever." Wayan Amira da Hamida ne suka fara ringing kamar mai mutan daban-daban, sai kira ake daga masu cewa ta amince, kai kusan duk wanda ya kira hakan ne. Hamida ne ta ce, "Haba haba babe, say yes mana." Runtse idanuwanta ta yi sannan ta miƙa masa hannu, ta tsayaye kallonta. Labba ce ta ce, "Hanna, baki amsa ba ba." Daga kanta ta ta kalle ta ta ce, "Na amince." Cikin murya ya sa mata zoben hannunta da ta miƙa masa. Ai yana sa zoben wajen ya ɗauki ihu. To yau kan fa sai a bar baiwar Allah ta sha ruwa tunda ta amince ko? Dan na ga gaba ɗaya kuma jira kuke ta amince, to ta amince. To kada ku manta sunan labarin da Bibiya ta ake kuma ya samu rubutu daga Zainab Bawa, ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi.
Ihu ba daga mutanen wajen ba, har wanda suke kallo a Instagram sanda suka sa ihu da murna. Yayin da mutanen mu da musu ma suka fake da murna da shewa tare da godiya ga Allah da ta amince. Hakan ne ya sanadiyar daskarewar Najib da ke zaune a ɗakinsa. Yana riƙe da waya a hannunsa yana kallo. Tun farkon fara abun yake kallo a wayansa. Zafi yake ji sosai a cikin zuciyarsa domin amincewar Hanna. Don hakan yana nufin rabuwa da ita, don dole sa ya haƙuri. Don yadda ya ga MG daga yanayinsa da yanayin kyansa da tsarinsa ba zai iya ja da shi ba a ɓangaren komai da komai na rayuwa, balle a je ga matsayinsa. Kuka kawai ya fashe da shi na bakin cikin rabuwa da Hanna. Hakan ne ta faru da Yaya Jalal, don shi ma Hamida ta kira shi duk wani abun da ya faru yana wucin. Tun bai so Hanna ta amince har ya dawo yana jin tausayin MG, kuma har cikin ransa yake son Hanna ta amince da auren MG. Ko babu komai ya san cewa MG na mata son da shi baya mata, kuma zai riƙe ta tsakaninsa da Allah, zai so duk wani farin cikinta, zai faranta mata fiye da yadda shi zai mata, kuma shi a rayuwarsa yana son ganin farin cikinta, wanda yana da yaƙini za ta samu hakan. Shi yasa har cikin ransa ya ji daɗin amincewar da ta yi, duk da cewa yanayin kishi a cikin ransa yana yin kishi. Salim kuwa yana cikin kallo shi da abokansa. Farko da ya ce musu ‘yarsa ce, kin yarda su, ‘yar uwarsa ce, kin yarda suka yi. Shi ne ya ce musu su ɗaura bed su halarci wajen. Hakan yasa suka nufi wajen a motar baban abokinsu da ya ɗauko musu don tafiya yawo. Zan yi amfani da wannan dama ne ma na baki, ko in ce na sadaukar, idan dai zaki amince Fatima, ki kasance tare da Haidar, domin Haidar masoyinki ne na asali. Haidar mai son ki ne, Haidar mai ɗawainiya da son ki ne. Ga dukkan kallona, na sani ko ina numfashi ko bana numfashi, wata rana sai an furta. Ko da Fati baki ji wannan saƙon ba, dole ne na sani cikin yardan Ubangiji ‘yan uwanki na jini za su ji. Fatima, ki amince da Haidar. Haidar masoyinki ne. Haidar yana yi miki son da ba kya tunani. Ki kwatanta yadda kike jin zafin so a cikin ranki, haka Haidar ke ji. Ki kwatanta yadda jira yake, matuƙar kana jiran abin da kake so ya kai munzalin da ya kamata ka so shi. Shi wannan abin da kake so ya ce baya son ka, ya ake ji? Ko kin san so baya ganin laifi? Ko kin san so baya barin? Don Allah ki amince, ki amince Fati, ki amince da soyayyen wannan bawan Allah, ki amince da manufansa na alkhairi a kanki. Allah sarki rayuwa. Ita kuwa Anti Sama, ita da Abubakar da suke kallo farin ciki kamar zai kashe su. Anti Sama ce ta ce wannan yarinya taurin kai kamar 'yar aljanu. Abubakar ne ya ɗaga kafaɗa sannan ya ce amma kin san ni ban ga laifinta ba. Harara Anti Sama ta galla masa sannan ta ce tana wahalar da bawan Allah, amma a hakan bai burge ta yake, bai kalli laifinta ko kaɗan ba. Kuma abokinka ma riƙo hannunta ya sannan ya ce honi ba za ki fahimci halin da matan ba za ki fahimci halin mata ba ne. Duk wanda ya ga ta aure shi a haka zai je kuɗinsa ko mulkinsa ta gani. Amma yin hakan zai sa duniya ta fahimci ƙanwata ki ta daban ce. Wani ƙyalƙyalin duniya duk wani bai dame ta ba. Kwanciya ta yi a jikinsa sannan ta ce amma dai duk da hakan ni dai na ji daɗi, ina farin ciki. Cikin zolaya ya ce anya kin kai ni kuwa, ni fa abokanai na kuma kozin ɗina zai yi aure. Na tabbata za a yi bikin duk faɗin ƙasar nan ba taɓa yin irinsa ba. Haka su ma suka yi ta murnar farin ciki. Ita kuwa Adda Hindu tsabar murna lokacin naƙuda ta tashi, dama ya Awwal na kusa, kawai suka wuce asibiti. Ina aka bar iyalan gidan sarki, kowa na gidan farin ciki, duk inda ka cire mutum biyu, Kilishi da Intisar, duk kowa a gidan farin ciki yake. Dan bakin ciki kamar zai kashe su su biyun nan. Intisar Kilishi ta sanya ta a gaba tana ta rusa ihu tamkar wanda ubanta ya mutu. Ita ai dole sai Kilishi ta san yadda ta yi ta wargaza wannan aure. Kin ji fa, kin ji na faɗa miki abin da malam ya ce, ya ce wannan aure sai ya yiwu, amma mu bari a yi auren ba za a rasa abin yi ba. Kuma kin san maganar malam dai ko har in dai ya ce zai yi To tabbas zai yi, ki kwantar da hankalinki. Cikin kuka Antisa ta ce, ta yaya kike so na kwantar da hankalina? Umma, kin san irin son da nake masa, kuma kina cewa na kwantar da hankalina. Na yi shiru, na yi shiru ya auri wata ba ni ba, wannan ma ai ba mai yiwuwa ba ne, gaskiya ni ba zan amince ba, ko ma yaya ne ai kawai. Ki duba ki ga yadda ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana roƙonta ta aure shi. Umma, wannan wani irin so yake mata dan Allah dan Annabi, wallahi ni ba zan iya ba. Ya bar ni in so sa kamar zan yi hauka, amma ko kallo ban ishe shi ba. Haba, ki duba wannan yarinya Umma, ita fa ba uwa ba kyawun arziki gare ta ba. Ki duba, na tabbata da za a je ta maza 100 ita sai 99% sun ɗauke ni ba su kalle ta ba. Ki duba fa, tana faɗin haka ta ƙara fashewa da kuka. Kalle ta dan Allah, me yarinyar nan ta kai ne da shi dan Allah Umma, ki duba fa. Ita kuwa kilishi sai rarrashin ta take don ta fi son ta fiye da yaranta da ta haifa a cikinta. Wajen su Hanna kuwa celebration aka fara yi, kai har wanda ba a san da zaman su ba sun zo, waɗanda ‘yan kallo ne, kuma ba a bar kowa ya shiga ba. Sai can su Salim suka iso, a nan aka ƙi barin su shiga. Waya ya ɗaga ya kira Hanna, ai a lokacin ya tura wayarta na jikinsa, dan idan zai fita sai ya biya ɗauke ta. Juyawa ya ce wa abokansa, la na manta, ashe phone ɗinta na jikina. Kallon makaryaci suka fara masa, hakan ne ya sa shi kiran Hamida, ita ma bata ɗauka da wuri ba, sai da yayi two miss call kafin ta ɗaga. Tana ɗauka ya ce, sista, muna waje fa, an ƙi bari mu shigo. Ai babu ɓata lokaci Hamida ta zo ta shiga da shi har da abokansa. Tun daga nesa na wanda suke tsaye da Labba ta fara galla masa rara. Yana zuwa kusa ta ce, ban waya na. Sosa kai ya fara ya ce, idan ƙara ɗauka min waya Allah ne kaɗai. Shi kuma sai ido yake mata akan ta bari abokansa, amma ta ƙi. Sanda ta kalle shi ta sannan ta bar shi. Amma duk da haka sai wani shan ƙamshi yake yi wa abokansa, shi ala dole yarsa za ta aure mai mulki. Sai gab da magariba sannan suka bar wajen, amma har time ɗin Hanna bata bari sun haɗa ido da Yarima ba. Duk yadda ya so ya keɓe ya yi magana da ita, abun ya faskara, don wata irin kunyarsa da ƙwarjininsa ne ya rufe ta. Sai dab magariba suka bar wajen, gida suka nufa, wanda cikin wajen babu wanda ya san me yake faruwa, jira kawai suke yi. Suna dawowa Hamida ta fara zayyana bayani, nan ta fara nuna musu mama ne ta ce kadai an ji jiki a ce mutum taurin kai kamar maye. Umma ne ta ce kaɗai tunda ta amince zancen ya wuce mana. A ranar su Labba suka wuce, washe gari kuma aka tashi da shirye-shiryen kai kayan tambaya. A lokacin aka kira baba aka sanar da shi, tun sassafe aka fara shirin zuwa nemo aure. A lokacin aka kira baba aka sanar da shi zuwan, ai kuwa ya je ya samu Abba ya faɗa masa. Abba ne ya ce masa, yaya gani ne kamar yayi wuri, da sun bari nan da zuwa ko da sati ɗaya ne sai za su zo, kaga yanzu ba wani shiri muka yi ba. Baba ne ya ce, ni ma abin da na gani kenan, amma idan muka ce wani abu za su ga kamar ba san abin muke ba. Kuma ni maganganun yarinyar nan da ta faɗa ranar auren sama sai ina kallon kamar akwai wani abu a ƙasa. Kaga kuwa ya kamata mu amince musu ai wannan zancen da wuri kamar yadda suka buƙata. Dan gauron numfashi Abba ya ja, sannan ya ce, ni ma na yi tunanin hakan, don ina ga akwai masu yi wa yarinyar nan ba daidai ba, tunda da kanta ta ce ai dama ta san ba za su bar ta ba. A cika mata burinta kamar yadda ta buƙata, a barta ta zauna a haka. Ai yaya, kana jin wannan magana za ka san da wani abu a ƙasa, kuma ta iya yiwuwa yanzu haka ita yarinyar ta ji da kunninta ne yasa ta faɗa haka. Dan ni gaskiya yaya ba zan ɓoye maka ba, gidan nan naka ba kowa na yadda da shi ba. Kawai abin da ya fi yanzu mu dage da addu'a, sannan kuma mu sa a yi mana saukan Alkur'ani a cikin gidan. Ka san mutum kai baka damu da shi ba, amma kai ya damu da rayuwarka. Baba ne ya nisa sannan ya ce, to Allah ya taimake ka, sai mu san abin yi, dan na san zuwa jimawa za su iso. Shiga cikin gida suka yi, suka samu mama da Umma. Kuɗin aikin da za a yi na cikin gida aka ba su, sannan su Abba suka wuce don tanadar da baƙi snacks da kuma drinks. Salim ne ke fitowa daga ɗakin su a lokacin abokinsa ya kira shi, don tun jiya sai samun kiraye-kiraye yake yi, waɗanda da friends ɗinsa da wasu waɗanda abota ya haɗa su wanda ba can can ba.
Wanda tun suna kallon mahaifinsa bai da kuɗi da za su yi abota da shi, yanzu haka sai kiransa suke suna so su yi joining. Ɗaukan wayan ya yi cikin gadara, daga can cikin wayan na ji an ce, "Please, ya dai? Na ji wani labari, wai da gaske ne?" Dan gyarawa ya fara koro bayani, yana yi yana wani gadara tamkar shi ne amaryan. Ai kuwa duk abin da yake faɗa a kunnen Amma da take zaune a bakin ƙofa. Rikicewa ta yi, wai me take ji ne, wai shin da gaske na aure za ta yi, kuma ɗan gidan sarkin Kano za ta aura? Kamar yadda ta ji Salim ya faɗa, a fili ta ce, "Kai ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne." Shi kuwa Salim bai ma san tana yi ba. Can garin Kano kuwa MG har ya gaji da amsa call. Dan gwamnan, minista, ambassadors, kai karfa na ƙara da ƙarya. Don kun san ni ba da ƙarya. To, kusa abun sai da gyaran murya. A taƙaice dai, abokanayensa da 'yan uwansa da sauransu, har ni nan sanda na kira sa na masa jaje. Suka yi ta suna nuna taya shi murna, abu kamar wasa fa ya bazu a duniya sosai. Da yawa mutane ke sharing wannan bidiyo ɗin, suna ta sharing kawai domin kowa ranar YouTubers fa sun samu kuɗi. A ranar kuwa followers kamar za su cinye Amira da Hamida. Kai har ta kai ga radio station, TV channels, ba na ƙasar nan zalla ba, har na ƙasa na ƙasashe da yawa. Zancen ga baki ɗaya ya karaɗe duniya. Kowane tasha kika buɗe labaran kenan. MG da ya gaji ne da receiving call, kawai sai ya yanke call, sai dai message. Gashi har yanzu yan wishin ba su bar shi ya ɗan samu time ya kira Hanna ba. Ganin mai martaba ne zaune a falon mai martaba, magana yake yana cewa, "Yaya, a duba wannan lamari, gaskiya bai dace a ce ya auri 'yar gidan talaka ba. Mahaifin yarinyar fa malamin makaranta ne. Ka duba matsayi da dukiya irin na Yarima, ga mulki, a rasa wacce zai aura, za a aura masa sai 'yar gidan malamin makaranta. Yanzu yaya, me ya ci ya ba wa iyalansa har za a gani a yi sha'awar aure?" Ran mai martaba in ya yi dubu to ya ɓace. Don irin wannan maganganun da ƙaninsa yake faɗi ya ɓata masa rai matuƙa. Amma da yake dattijo ne mai haƙuri, ya sa shi sharewa ya bar shi ci gaba da cewa, "Ai wannan ya kamata a yi tun da muna da ‘'ya'ya mata, sai a haɗa shi da guda ɗaya daga ciki." Ai malam, kana son a ɗan ƙara taka ce ka ƙara girma. To mai ƙarfi yana son ya ƙara ƙarfi kenan. Bayan ya gama zayyano bayanansa, mai martaba ne nisa sannan ya ce, "Mai dukiya da kuma talaka duk Allah ne ya yi su. Kuma ina so ka sani, ko da ‘yar bukka Yarima ya kawo ya ce yana so, to ita zan aura masa. Balle mahaifin yarinyar nan yana da rufin asirinsa, duk abin da ake nema a wajen aure to wannan yarinya da mahaifinta suna da shi. Addu'a ya kamata mu yi Allah ya sanya alkhairi a cikinsa." Duk da ba haka ya so ba, amma jikinsa ya yi sanyi. Amma bata tsaya ko ina ba sai gidan ƙawarta aminiyarta Hajiya Lami. Tana zuwa ta fara mata birgima tana cewa, "Wallahi malam ya cuce ni, duk kuɗin da nake kashe masa a sai bai min aiki mai kyau ba, shege ɗan iska, halama boka ne." Ina gama malami ba ne. Ni ko na ce, "Kin ji ma, amma nan da nan dai ke a tunaninki wajen malami kike zuwa, to ko kin yaudari kanki, don wannan ba malami ba ne." Hajiya Lami ne ta yi ta rarrashinta sannan ta ce ta yi haƙuri su ƙara jarraba wani su gani. Cikin kuka Amma ta ce, "Me nake da shi da zan je wajen wani? Ke fa kina kallo na tattare da duk kadarori na sanda na sayar don wannan macucin. Gaba ɗaya ya cinye min abin da na mallaka. Macuci azzalumi ko ga tsayar ta zo ta yi aure. Me nake da shi da zan je wani waje kuma? Wallahi kayana ya ƙare." Cikin lallashi ta ce mata, "Ki haƙuri, mu tafi wani ƙauye abin a bincika, kin san irin su ba su san zafin kuɗi ba, sai mu bi mu bincika ko daga nan za a mana aiki yadda ya dace." Cikin ɗan gamsuwa da maganarta Amma ta yi shiru sannan ta ce, "To yanzu yaya zan yi?" Ta ce, "Ko dai ba yawa, kin san ki san yadda zaki ki nemo mana kuɗi ko babu yawa, kin ji? Ga ki da yara, ai haɗa musu wuta zaki sai sun nemo miki." A haka suka yi ta sallama, Amma ta tafi bayan ta gama kitsa mata makirci da za ta yi. Can wajen su Umma kuwa suna nan suna shiri iya daidai gwargwado, sun yi ƙoƙari sosai wajen tanadarwa da baƙi abun da za su buƙata. A lokacin ne anti maman Amma ta ce ta shirya Hanna, don ta san dangin sarauta yanzu haka da maza za a zo kuma za su buƙaci ganinta. Gwamna na garin Bauchi kuwa ya sha mamakin ganin cewa MG ya sauka a garinsa ba tare da ya sani ba. Amma yanzu an kira shi an.
Akan an cewa jirgi mai martaba ya kusa sauka. Hakan ma ya kira abokansa Sarkin Bauchi ya sanar da su. Ai kuwa nan ma aka fara shirin tarbansa. Duk ilahirin masu tarban sarki sun hallara a airport na Abubakar Tafawa Balewa. Kafin su taso daga Kano kuwa, sanda zancen ya kai kunnen Fulani kakar MG, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Tunda ta ji zancen zuwanta ta ce ai a tafar sai an je da ita, za ta je ta ga jikanta. Da ke tana samun kulawa sosai kuma ga kuɗi ya sa tsufanta bai yi yawa sosai ba. Ai kuwa hakan ce ta faru. Aka shirya har da goggon su Khadija kanwar su mai martaba da sauran ƴan uwan Umma zuwa garin Bauchin Yakubu. Karfe 12 daidai jirgin su ya sauka a airport, kai tsaye fada suka wuce, ba su ɗauki lokaci ba aka yi gidan su Anna. A lokacin an gama shirye-shiryen komai don har abokan baba sama da biyar sun zo tarban baƙi da kuma wasu dattijai. 'Yan anguwarsu duk aka haɗu. Isowarsu ba da jama'ar anguwar ba kaɗai, har maƙwabtan anguwan fitowa suka yi don ganin waɗannan mutane a ƙofar gidan da suka sauka ne ya sa mutane shan mamaki. Ba su ƙara sarewa ba sanda suka ga har gwamno a wannan tafiyar. Da fara'ansu Abba da sauran dattijan nan suka fito suka tarbe su cikin amincewa suka wuce falon Abba da su. Su kuma matan cikin gida suka wuce, aka wuce sashin mama da su. Amma ta windo take ta leƙe yayin da wani irin baƙin ciki ya cika ta har cikin wani dushi-dushi take ji take kallo. Da ta sani take yi mara adadi a cikin zuciyarta da ta bata raba Najib ba, da ta bar shi kawai da shi akan cewa ta aure shi, amma yanzu kuma gaji ta je ta aure wanda ya fi shi kuɗi. Wannan wani irin jaraba ce ta. Wannan ai ya ninka shi sosai da kuɗi. Baƙin ciki ma yadda algaitu ya cika anguwar ta ko'ina, algaita an san dangin sarauta sun shigo gabaki ɗaya anguwar sai ta ɗauki kamshi, don duk yadda suka wuce akwai masu bin wajen da taron wuta na gaushi. Haka al'adansu yake, har in dai za a je neman aure a gidan sarauta to anguwar sai ta san da zuwansu. Jiri ne ya fara ɗibanta aikuwa a wajen ta sulale a ƙasa bata san yadda take ba, kawai ya kaji jiri kwakwakwaf ta faɗi. Ga Shafsa ta tafi makaranta, Rabi'a kuma tana gidan Anti Maryam, jiya da ta zo tare suka tafi. Ɗaki aka shiga, nan aka fara gaisawa cikin mutunta juna, nan da nan ba ɓata lokaci suka fara abun da ya kasu. Lokacin an kawo musu kayan motsa baki. A lokacin Momi Khadija kanwar Abba ta tashi ta fita, sai ga ta ta shigo da dogarawa har guda 12, kowa da akwati a hannunsa ya shigo da shi, ajiyewa suka yi suna ta wa juna kirari. Amaryar Yarima haka suka gama suka fice da baya-baya. Kallon kayan suka yi, nan aka musu bayani kan cewa kayan na gani ina so ne wa'annan. Nan mama ta ce ai a tafar kayan sun yi yawa sai dai a rage. Fulani ce ta ce ai matar Yarima ta cancanci fiye da haka, don haka kar na ƙara jin wannan abun, ai mu ‘yarmu ce. A haka suka yi ta hira kamar da can an saba da juna. Fulani ce ta ce ai shin za ku kawo min kishiyata na ganta ne, ko sai na bi duk ɗakunan nan ina bincikawa? Dariya dukan suka saka. Momi Khadija ne ta ce wa Fulani, Umma wannan kishiyar ta ki shirya, wannan kishiyar take ki shirya, ta tsorata da ke tun daga jinta kika rikice ga baki ɗaya. Aya kai ba haka ba ne. Umma wannan kishiyar taki ta tsorata ki tun daga jinta har gaba ɗaya kin tsorata ga baki ɗaya sai kin ganta. Dariya duka ɗakin aka saka, sannan Fulani ta ce to ba dole ba, ba dole na ne kishi ba, za ta ɗan ƙwace min ɗan saurayin da nake gadara da shi, tana son ƙwace min wannan haɗaɗɗen miji wanda ni kaɗai ke da irinsa. Nan ma dariya aka yi sosai. Sannan anti maman Amal ta tashi ta shiga ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan. Can jimawa ta fito hannunta riƙe da hanna, kanta rufe da gele amma fuskanta a buɗe yake, kanta na ƙasa. Tun daga nesa suke kallonta suna masha Allah, dan Hanna ta yi kyau sosai. Zuwa ta yi ta zauna a can ɗan nesa da su ta fara gaida su a hankali cikin fara'a suka amsa. Yayin da Momi Khadija ta ja hannunta zuwa gabanta, tsugunawa ta yi ta rungume ta sannan ta ce welcome to our family there. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa su mama da Umma ba, sun san suna kai su yadda ake santa. A haka kowace mata ta yi ta mata runguma cikin farin ciki da ƙaunarta. Daga ƙarshe Fulani ta riƙe ta gam kamar za a ƙwace mata ita, tana cewa aiko kwa bari mu gaisa ko. Aikuwa na ta ji daɗi, janta take yi suke yi Kamar za su cinye ta, don kowanne a cikin su murna suke sun ga matar Yarima. Picture kam a lokacin ta sha babu adadi, domin ni ma karan kaina na ɗauki takwas. Fulani kam riƙe ta tai gam tana cewa, "Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka." Abinda take ta nanatawa kenan, hannunta na riƙe da Hanna duka biyun, wanda hakan san da ya sanadiyar ta yasa na zub da hawaye. Dan Allah ne ma ku ce Allah bai albarka, da Allah da annabi, da Allah da Allah da annabi. Da ta tuna lokacin da ko mashinshini bata da shi har abin gori ya zame mata, sai gashi wayyo ita ne cikin dangin mijinta za ta aura, suna son ta kamar su halaka ta, tsabagen jin daɗi. Ai ba fa su halaka ta ba, kamar su bata adana. Fulani ne ta lura da hawayen, a hankali ta sa gefen gilinta ta share mata, bata bari kowa ya gani ba, ta girgiza mata kai, "A'a, ba a faɗa kukan farin ciki, kin ji ko? Ba a yi, kin ji?" Dan duk wani irin labarin Modibbo ya sanar da Fulani, shi yasa take jin son yarinyarta, tana matuƙar tausayinta. Maza kuwa su ma a wajensu sun gama yanke shawarar za a yi auren nan da wata ɗaya da sati 2. A haka cikin farin ciki aka gama komai, kowa sai ya ba da halin kowa yake dan yaba halinta yake daga wajen kowa an ga halin karanci, dan daga mata aka fito da buhun goro da buhun da katon ɗin mint da dabino. Kowanne gida aka bi gidan musu ake dinga kai musu. Duk anguwan babu gidan da ba su samu buhun goro ba da katon ɗin mint da na dabino. Kuma ko ina aka shiga sai an shaida musu cewa na neman auren Hanna ne. Duk gidan da aka shiga sai an yi mamaki, don tun da suke su ba su taɓa ji ta yi sallama an zo wajen Hanna ba. Sai gashi yau dogarawa ne ke raba goronta, kuma wai hakan ma goron za a kai na neman aure ne, wato shi ke ake rabawa. Bayan an gama komai suka fito, suka sa aka kira musu matan suka tafi. Nan wani babba da ya shiga ya sanar da su suka taso tafiya ne. Fulani ta buɗe gelin Hanna ta cusa mata wani ɗan ƙaramin abu, sannan aka fita raka su. Bayan sun fita ne ya Awwal ya yi waya ya shaida musu tun jiya Adda Hindu ta haihu, ta yi faɗanta namiji, wanda tun jiya ya ƙi faɗa ne don baya son ya raba musu hankali. Amma ga shi yau tun da dai komai ya kankama an gaya musu aihuwar. Murna ne ya barke a gidan, ga murnar auren Hanna ga kuma murnar haihuwar Adda Hindu. Ba su tsaya jan lokaci ba aka shaida masa akan ana sallamar su su wuce Bauchi. Dan ga baki ɗaya yanzu zaman su zai fi yawa a Bauchi tun da shirye-shiryen biki za a fara. Duk da ɗan sauran lokaci, amma kuma ya kamata komai a fara tanadinsa da wuri. A washe gari kuma Abba zai wuce Kano domin aikinsa. Umma kuma sai an yi suna za ta koma. Da yamma su Adda Hindu suka kamo hanya ita da ya Awwal. Suka yi wasu Umma ba. Abba ne yana faɗa yana cewa, "In ban da shashancin yarinya ɗan jego za ku ɗauko ta, kuma jegon farko ko wanka bata samu ba." Faɗa sosai Abba da Baba suka yi sosai, haƙuri kawai suke bayarwa don su ma yanzu sun fara da na sanin cewa su zo da suka yi gagari da nisa tsakani da tafiyar sama da 3 hour. Ƙarfe 6 daidai Hafsat ta dawo daga makaranta, ganin mutane cincirindo a cikin gidansu suna fitowa daga sashin mama, ɗakin Amma ta wuce, nan ta samu Amma a falo a sume. Da gudu ta ƙarasa tana faɗin, "Amma, Amma." Jijjiga ta fara ganin ba ta ko motsi yasa ta nufi firij, da gudu ta ɗebo ruwa ta fara yayyafa mata. Ko da ta yayyafa mata, wata nauyayyen ajiyar zuciya ta sake, can kuma kamar yadda aka zabura ta miƙe tana cewa, "Na shiga uku, wallahi boka ka cuce ni da ka bar yarinyar nan za ta aure, za ta auru kuma dan gidan sarki. Allah ya isa tsakanin da kai, macuci kai, ka cinye min kuɗi." Nan tafi ta yi shiru ta fara dube-dube a falon nan, idan ta sauka kan Hafsa da take binta da kallon tuhuma. Mai ta kalmar ta ce, "Boka, boka fa kika ce amma." Tana magana kuka na ƙoƙarin ƙwace mata. "Amma dama kina zuwa wajen boka don ya cutar min da yar uwa?" Cikin in'ina Amma ta ce, "Mm, malami ne fa." Cikin kuka da tsawa Hafsa ta ce, "Ina bambanci amma, in dai zaki je wajen wani da sunan ya cutar da ɗan uwanta, to wallahi boka ne ba malami ba." Cikin kuka ta haɗe hannuwanta biyu Amma na roƙe ki, ki daina ɓata ma malamai suna. Idan za ku ƙirga su a cikin bokansu, ku ƙirga su. Ɗan jan numfashi ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, amma ni fa Hanna ba wai bana son ta ba ne. Karki tunanin ba zan ji zafin cutar da ita da kika yi ba. Wallahi amma dole sai na ji zafi dan yar uwata ce. Hasali ma abin da ya same ta nake jin haushi, irin yadda baba yake nuna bambanci a tsakanina. Baya ga haka babu komai, soyayyar na nan na ƙare, soyayyar tana nan a zuciyata. Gaskiya iyaye ya kamata mu kula duk irin soyayyar da kake tsakanin yara, har in dai zaka nuna kafi son ɗaya ko kafi kula da ɗaya, to jin haushin ƴan uwa zai shiga tsakani. Dan Allah iyayenmu a kiyaye, domin nuna bambanci a tsakanin 'ya'ya tun daga suna yara, hakan yana nuna ka sa ma ɗan uwa tsanar ɗan uwa, ko kuma ki sa ma ɗan uwa tsanar ɗan uwa, ko kuma ki sa ma ƴar uwa tsanar ƴar uwa. Wallahi bambancin da kuke nuna a tsakanin yaran ku tun suna yara ko kuma har sun girma, shi yake nuna, shi yake sa tsana. Na san soyayya ba zai taɓa zama ɗaya ba, amma nan ya kamata ku kiyaye, ku rinƙa ɓoye wasu abubuwa. Kada ku bari su fahimci ƙiyayya da ke tsakaninku ko kuma soyayya da kuke fifita wasu akan wasu. Hakan yana nuni da na tsani, don duk da lokacin da kika nuna masa soyayya ko kika nuna mata soyayya fiye da 'yar uwanta, to ita wancan kishi za ta yi, za ta fara tsanar wannan da aka gwada masa soyayya. Kun ga haka kawai kun sa ma yara tsanan ƴan uwansu ba tare da sun san hawa ba sun san sauka, wanda tsanan yakan iya tasiri har girman su. Saboda haka a kiyaye, ko ba su nuna fuska ba, saka hakan yakan iya faruwa. Saboda haka a kiyaye. Allah Ubangiji shige mana gaba, Allah ya datar da mu da rabo na alkhairi. To wannan nuna bambancin da mahaifin Hanna yake yi tsakanin shi, shi yakan janyo jin haushi tsakanin su, amma ba wai dan ɗaya baya san ɗaya ba. Dan Allah zan ƙara roƙon iyayenmu akan mu kiyaye hakan, idan yayi tsanani har gaba yake haifarwa tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa. Dan Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji ya wuce mana gaba. Jikin Amma ne ya sanyi, wani irin nauyi ɗiyar nata ya rufe ta. Yadda ta haife ta ita ce ke gaya mata gaskiya. Duk ilahirin gidan nan na tsaye a bakin ƙofar Amma, duk jikinsu ya yi sanyi jin abin da ya faru. Shiga ciki suka yi, nan idanuwan Amma ya fara zuru-zuru kamar wanda ta yi ƙarya. Ko da yake ai abin da ta yi ya fi ƙarya. Kowanne ya samu waje ya zauna. Abin da su Amma ba su sani ba shine tun farkon fara magana suke tsaye. Don zuwan Hafsa ganin mahaifiyarta a kwance sai ta saki ƙara wanda ita kaɗan ita karan kanta bata san ta yi wannan ƙaran ba. Lokacin da ta yi shi bata sani ba, yayi sanadiyar janyo hankalin gidan gaba ɗaya suka zo. Sun zo shiga suka ji abin da Amma ke faɗa, wanda suna da tabbacin idan sun shiga ba za su ji komai ba, yasa su tsayawa. Kuka sosai Amma take yi, ta kasa cewa komai. Baba ne ya gyara murya sannan ya kalli Hafsa da kanta ke sunkuye gabaki ɗaya, kunyar kowa ya rufe ta, tace ya ce, ki yi haƙuri ɗiyata, na san na yi kuskure, mafi akasarin iyaye suna aikatawa. Ki yafe ni, ki yafe mini, ba wai dan na fi son Hanna ba ne yasa haka, a'a, dukan ku ina son ku, kuma ƴaƴana ne kuma ƴaƴa ne ku, ina son ku, don haka ki yi haƙuri, ki cire komai a ranki, hakan ba za ta sake faruwa ba da ikon Allah. Cikin muryar kuka ta ce, babana na yafe maka, duk da ni ma na san irin biyayyar da Hanna take maka, ni ma bana maka, amma insha Allah daga yanzu zaka same ni mai maka biyayya. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Aka amsa da amin. Sannan ya juya da kallon sa wajen Amma ya ce, kin kyauta wa rayuwarki, kin cutar da yarki, wallahi na yi da na sanin aurenki. Allah wani da irin halinki. Hakika wannan magana ta yi wa Hafsat zafi, amma kuma Amma ita ta jawo kanta. Sun koyar da kai tai sannan ta ce, dan Allah ku yafe ni, wallahi son zuciya ne ta ja min haka. Na yi da na sanin wannan rayuwa da na ɗaukar wa kaina. Wai yau yar ciki na ke min nasiha, ita take gwada min abun da nake ba daidai ba ne. Wayyo Allah, wayyo Allah, kai cona, kai cona, dan Allah ku taimake ni, ku nemar min gafaran Hanna. Ban san da wani ido zan kalle ta ba, na cutar da ita tun tana jaririya, wallahi har kunyar kallon ta nake yi. Jikin mama ne ya sanyi, tabbas ta san cewa amma ta shiryu, ta san cewa amma ta shiryu, dan ita ta zauna da ita tana kimanin shekaru 25, kuma ta san halinta, ta san tun da ta fara neman gafara to tabbas ta shiryu. Da tun da suke koyi ko a yi haƙuri ba ta taɓa ji daidai da rana ɗaya ta ce ba. Baba ne ya ce, gafarar Hanna zaki nema don ita kika cutar. Juyawa ta yi gun Hanna, gwiwowinta a ƙasa, tana neman gafararta, tana cewa, Hanna, Na san na cutar da ke iyakacin cutarwa, ki yafe min. Hanna, hatta saurayinki da kuka rabu kwanaki, ni ce silar rabuwar ku. Ni na sayar da komai, in na canza komai, na mallaka rabuwar ku. Kin ga Allah ya nuna min ikonsa, kin ga irin mijin da ya baki. Kuka ne ya kubcewa Hanna jin cewa raba ta da Najib akai, har yanzu son sa bai ragu a ranta ba ko kaɗan, kuma har yanzu ba ta jin ɗigon son MG ko kaɗan a cikin ranta. Tashi ta a guje ta bar ɗakin, wani irin tausayin kanta da Najib ne ya rufe ta. Kuka ta yi iyakar iyawarta, don yanzu abun ya dawo mata sabo fil. Da ƙyar Umma ta lallashe ta ta yi sallah, sannan ta shigo ta ɗauro ta fara addu'a. Addai Hindu abin da za ta samu su ci abinci ta ɗaura musu, wato su masu jego. Tana zaune ita kaɗai a ɗaki Hafsa ta shigo, zama ta samu ta yi, ta samu guri ta ce, Hanna, wato ba za ki yafe wa mahaifiyata ba ko? Na san ta yi laifi, amma ya kamata ki yafe mata. Ta nemi gafarar ki fa. Ce miki aka yi ban yafe mata ba? Kin yafe mata? Kin yafe mata ne amma baki gaya mata ba. Kin san har yanzu kuka take, ta ki sauraron kowa, gani take in baki yafe mata ba za ta shiga wani hali. Nisawa ta yi sannan ta ƙara cewa, Hanna, kin san yadda ɗiya da mahaifiya suke kuwa? Duk laifin da ta aikata ba zan so ganin ta cikin tashin hankali ba. Hanna, please ki yafe mata. Hamida ce ta ce, Hanna, please let the be bygone bygone be bygone. No family is perfect. We argue and fight. Sometimes we stop talking to each other. But Hanna, family is family. Love will always be there. Ganin suna son damunta kawai ta fice ta bar musu ɗakin. Ba su bi ta ba, suka zauna a ɗakin ita da Hamida. Tana fita ta ga babu kowa, zurub ta shiga ɗakin Amma kamar mai tsoron kar wani ya ganta. A zaune ta samu Amma na ta tausar kuka kamar ranta zai fita, har wani dushi dushi take kallo tsabagen kuka. Zuwa Hanna ta zauna a gabanta, sannan ta sa hannu ta share mata hawaye. Dagowa ta ce, Hanna, sa hannu ta yi a labbanta ta ce, Amma ki daina kuka, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Cikin kuka ta ce, Hanna, na gode, na gode, Allah ya miki albarka. Amin, Hanna ta amsa, sannan ta ce, Amma dan Allah ki min alƙawari ba za ki sake cutar da ni ba. Kar sai na saki jiki da ke ki ƙara cutar da ni. Amma ba ma ni ba, ko wani, dan Allah kar ki ƙara cutar da shi. Girgiza kai Amma ta fara yi, kuka ta fara yi ƙoƙarin ƙwace mata. Ta ce, Hanna, Hanna, ki yarda da ni, na gyara halina wallahi, yanzu ko ƙwaro ba na jin zan iya cutarwa balle ko ɗan adam. Jijjiga kai Hanna ta yi sannan ta ce, Amma ki ci abinci dan Allah, dan na san rabonki da abinci tun da safe. Murmushi Amma ta yi sannan tana jin son Hanna na shiga zuciyarta. To ta je kiki kawo mana abinci sai mu ci tare, na san ke ma ba wai kin ci ba ne. Dariya Hanna ta yi sannan ta ce, ni kan Amma complex zan sha don ba zan ci tuwo ba. Amma ne ta miƙe ta ce, mu kam ai sai da tuwo, bari ki ga na shiga in ɗebo sai ki shiga ciki akwai complex ɗin. Karfe 9 daidai su Adda Hindu suka iso, ga baki ɗaya ta shiga ta jinta tsayuwar mota ya sa Hanna da ke ɗakin Amma miƙewa ta ce su Adda Hindu sun iso. Amma ne ta kalle ta ta ce, dama tana hanya ne? Eh Amma, yau ta haihu, ta faɗa tana zumuɗi. Haihuwa shine dan rashin hali za su kamo hanya. Fita suka yi su duka ɗaya bakin hanya, Amma ta ga duk sun yi laushi daga ita har jaririn. Ai kuwa nan ta ja su suka yi sashin ta ba tare da su mama sun sani da zuwan su ba ma. Bata zauna ba ta kunna hita na toilet ɗin ta shiga ta yi wa Adda Hindu wanka. Sanda ta gasa ta sosai sannan ta koma kan jaririn, shi ma ta wanke shi tas ta naɗe shi. Dama kafin ta fito Hanna ta haɗa mata ti mai kaurin gaske. Nan da nan Hanna nan da nan ta shanye, ita kuma Hanna ta yi sashin mama ta ɗauko farfesun da ta yi mata ta kawo mata ta sanya ta a gaba. Amma ta yi sanda ta janye romon tas sannan ta kawo mata tuwo, da ƙyar ta ci tuwon ta kuma samu ƙarfin jiki. Amma ta ce, to kwanta. Kafin nan aikuwa nan ta kwanta ta fara bacci ga baki ɗaya. To duka duka dai a nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba. Wato littafi na 9. Kada ku manta fa yanzu aka fara tuya. Wai yanzu aka fara rikici a wannan labarin domin ba a jika komai ba. A cikin kaso 3 yanzu muka yi ɗaya a wannan labari.
Wato abin da nake nufi, kada ku manta fa akwai masu bibiyar rayuwarsu, akwai kuma masu son rayuwarsa gabaki ɗaya. Bayan cikin gidansu in ma an yi clearance ɗin wannan, to ba mu tabbatar shin tuban na Allah da Annabi ne ko ba na Allah da Annabi ba. Sannan su wa'ancan wanda suke son su ga bayansa, kada ku manta fa sun sa a fara musu bincike akan Hanna, shin me ke faruwa a kanta, da gaske ne abin da suke jin budurwarsa ce? To yanzu gashi duniya ta sani, ko ya za ta kasance ba mu sani ba, amma don jin yadda za ta kasance ku kasance tare da Sadiq Namiji One a ci gaba da labarin. Na gode da kasancewanku tare da ni, sai mun haɗa littafi na tara don jin yadda za ta kaya, wanda za mu ɗan huta kaɗan. Kana mu ci gaba ko?